Kwamitin zartarwa na jam'iyyar ADC ya amince da sakamakon zaɓukan fitar da gwani na 'yan takarar jam'iyyar da aka gudanar a matakai daban-daban, ciki har da kujerun majalisun dokokin jihohi, majalisar tarayya, kujerun gwamnoni da kuma kujerar shugaban ƙasa. Sai dai jam'iyyar ta bayyana cewa har yanzu tana ci gaba da bibiyar wasu zaɓuka da ake da ƙorafe-ƙorafe a kansu da waɗanda aka ɗaukaka ƙara da kuma waɗanda ba a kammala gudanar da su ba a wasu jihohi. A zamanta na 101, jam'iyyar ta kuma amince da tsawaita wa'adin kwamitin zartarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar na tsawon watanni 12 bayan ƙarewar wa'adinsu na yanzu. Kwamitin ya kuma bayyana tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, a matsayin fursunan siyasa tare da yin kira da a gaggauta sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Salis Lawan, Explorer Hausa.